Ubangiji ta'ala ce al-yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum. A yau kan kafirai sun riga sun ɗebe tsammani daga addinin, sun tabbatar ba za su iya bice hasken musulunci ba, sun tabbatar ba za su iya karya kashin bayan musulunci ba. Dan haka fala takhshawhum, kada ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsoron ni kadai inji Allah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addinin ku gare ku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata a gare ku, wa raditu lakum al-islam dina, na yarda muku da musulunci ya zanto shine addinin ku. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, wani bai Yahuda ya cewa da Umar dan Khattab, akwai wata aya cikin Alqur'anin ku da mu aka saukarwa da mun riƙe ranar saukarta a matsayin Idi. Yace wace aya ce? Sai ya karanta al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sai Umar dan Khattab ya ce wallahi na san lokacin da ta sauka da ranar da ta sauka. Ta sauka ne a ranar Arfa, annabi yana tsaye a filin Arfa bayan sallar la'asar, kuma ya dace da ranar Juma'a. Abin nufi ba buƙatar mu ɗauke ta Idi, domin ranar Arfa Idi ne cikin idin musulmi, sannan kuma Juma'a Idi ne cikin idin musulmi wanda yake maimaituwa a kowane mako. Ibn al-Qayyim yake cewa ku lura da faɗin Allah ta'ala akmaltu lakum dinakum atmamtu alaikum ni'mati, dan ka fito da abu guda biyu. Abu na farko wajen addini sai magana da al-kamal, akmaltu lakum dinakum. Wajen ni'ima sai magana da at-tamam, wa atmamtu alaikum ni'mati. Me yasa can akmaltu, nan atmamtu? Ma'anar su ɗaya ne a larabci. To sai dai al-kamal akan faɗe shi ne ga abin da baya karɓar ragi ko ƙari. Karanta Fatiha a kowane yini so 17 mafi karanci in sallar farilla kaɗai kake banda nafila. Amma a yanzu in yaro ƙarami ɗan shekara 5 da ya iya karatu ke karanta Fatiha sai ya ji hankalinka. To kaga abin da yake kamulalle kenan, baya da nakasu, baya da tawaya, sannan baya tsufa, baya kodewa, yau da gobe ba ta tasiri a kansa. Shine addinin musulunci, alkamal. Amma atmamtu alaikum ni'imati, ni'ima din saboda dawwamammiya ce ba ta karewa, domin ni'imatu dunya mawsulatun bi ni'matil akhirah bin nisba lil mu'min. Ni'imar duniya hada take da ta lahira game da mu'mini. A duniya ko da baya da kokobo yana da kwanciyar hankali da walwala da Allah ya bashi. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, wannan ni'ima ce. Yana mutuwa sai ni'imar kabari ta zo masa, yana tashi a farfajiyar kiyama sai ya kasance fi zillallahi yawma la zilla illa zilluhu, da ƙarshe sai shiga cikin aljanna. To wannan shine at-tamam din, abin da yake mausulun ba'dhu bil ba'd, abin da yake ke bin juna dawwamamman da baya yankewa, shine atmamtu alaikum ni'mati. Sannan wajen ni'ima, wajen addini sai ya ce akmaltu lakum dinakum, wato addinin kamar naku ne ku musulmi, namu. Amma wajen ni'ima sai Allah ce wato amanta alaikum ni'imati, ni'imata. Me ya bambanta tsakanin biyan? Me yasa bai ce ba addini na sai ce addinin ku? Me yasa bai ce ba ni'imar ku sai ce ni'imata? Hikimar cewa addinin ku dan ku ne kuke aiwatar da shi a gan shi a fili. Shi Allah ya riga ya shar'anta, amma addinin ba zai fito fili ba sai da sallar ka, sai da azumin ka, sai da jihadin ka, sai da qiyamul lailin ka, sai da karatun qur'anin ka, sai da hajjin ka da umararka. Motsin ku da kaiwa ko maro ku shike tsayar da addinin a gan shi. In babu ku babu addinin. Ina fata an fahimta. Wato ba a yi addinin ba dan ya zanto kawai a tsakankanin qur'ani a rufe a cikin kabe, to ake a yi shi a fassara a cikin ayyukan mutane. Kaga ku ne da wannan aiki. Ina fata an fahimta. Amma ni'ima tunda Allah ne ke hankaɗo ta, shi ke koro ta, shi ke ingizo ta zuwa ga mutane, sai jingina ta wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islam dinan. Fa man ittara fi Ibn al-Qayyim da zaka ɗauki kalmar atmamtu ka kai ta wajen akamaltu, ka ɗauko ta akamaltu ka kawo ta wajen atmamtu, sai kaga ma'ana ta lalace. Shi yasa kowace kalma a cikin Alqur'ani ta dace da inda aka sata.